بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah, matuƙar godiya da ya tara mu a wannan guri mai albarka tare da wayannan fuskoki masu albarka. Ya Allah, ka ba mu albarka, ka sa mu a cikin masu albarka. Allah ka sa wannan zama namu ya zama sanadiyar shigan mu aljanna. Shugabanni, iyaye da suka tsayu wajen ci gaban addini a irin garuruwan nan namu, Allah Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Mafi yawan mutane in suka zo neman shago suke yi da gida da sauransu, amma sai a samu wasu na Allah su kuma sai su tsayi sai an gina masallaci, kuma su tsayi su gina masallacin, su riƙe shi, su karantar da al'umma. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Iyaye, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga mu tare da manya-manyan maluma, ga Malam Liman a hagu da ni wanda ya ba mu sallah yanzu nan, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, wanda ni ba yau ne ranar da na san malam ba, na daɗe da saninsa. Ga kuma ciyaman na masallacin gabaki ɗaya shi ma a hagu da shi, ga kuma babban malaminmu shi ma a Sheikh, ban san me yasa ya zauna a ƙasa ba, Sheikh Usman Hamza Albayan. Allah ya saka muku da alkhairi. Da sauran mutane ga sunan fuskoki da yawa, wasu an san su, muna addu'a Allah ya sa mana albarka. Sai dai ba zan yi musu ba, kar a ce na musu. Malam ya ɗan manta wai ce an yi babban bakon babban malami. To mantuwa ya ko kuma labarin da ya zo gurinsa gaskiya an dai samu dai ɗan wani akasi kaɗan. Allah dai ya saka da alkhairi. A gaskiya ni abin da na zo yi nan, abin da ya kawo ni shine aboki ɗan uwana malami na Malam Uthman Hamza ya yi aure, wanda abu ne sananne a wajen ku. Na ce Allah bai ƙaddari da ni za a ɗaura ba, ina jiyan mara lafiya Aminu Kano da ke Kano. To sai na ce in Allah ya kawo ni zan zo in masa murnar ɗaurin aure. To Allah bai ƙaddara ba sai yau. Dan ba dan mun ɗaɗɗaga ba ma yau inda ake sanyin nan ake ruwa, ni kaina nake fama da haƙori, da ba zan zo ba. To amma an ɗaɗɗaga, na ce kawai mu taho a haka. To da haka ni asali akramaka Allah murna na zo yi wa ɗan uwa. To wai sai ya ce ya kamata in ce wani abu. To da yake ɗan uwa ne aboki, kawai da zan taho sai na dubo wasu sahabbai su biyu abokai. Sai na ce kawai bari in zo in ɗan ba mu labarinsu mu shafa fatiha mu tashi. A ciki abin da muka ɗauka Allah ya haskaka mana sai mu ɗauka.
To sai dai shi sahabin, ana magana sahabi, dole wani sahabin ya shigo ciki. In kuma ana magana sahabi, dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ji shi a ciki. Akwai wasu sahabbai guda uku. Na ɗaya akwai wato Amru bin Jamuh, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda gurgu ne, sahabi ne sananne. Akwai kuma Abdullahi bin Amru bin Haram al-Ansari, shine baban Jabir ɗan Abdullahi. Akwai kuma shi Jabir ɗan Abdullahi ɗin. To wayannan sahabbai malamai sun ba mu labaransu wanda akwai izina a ciki mai yawa. Shi wannan Amru bin Jamuh al-Ansari sahabi ne mutumin Madina. Kafin ya musulunta sai Allah ya ƙaddari ‘ya'yansa sun riga shi musulunta, amma shi yana bautar gunki ne. To amma yanzu ‘ya'yansa suna so su karantar da babansu ya bar wannan hanyar da yake mara kyau, kaga sai su bi hanya ta hikima, domin ana kira ne zuwa ga hikima.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Allah ya ce in kun tashi da'awa, ku yi da'awa cikin hikima, ku yi kyakkyawan wa'azi. Kaga an ba da ƙissar cewa Hassan da Husaini jikokin Annabi Muhammad sun wuce wani dattijo bai iya alwala ba. Sai suka tattauna a matsayinsu na yara, mu je mu ce wannan baba alwalarka ba ta yi ba, ko baka iya ba, ko ba haka ake ba, za a samu matsala. Ina iya ƙunƙunduma musu zagi kuma ya ƙi saurarar su. Sai suka ce kai Hassan, in mun je mu je mu ce baba da Allah muna musu ne, ni Hassan na ce na fi Husaini iya alwala, Husaini ya ce ya fi ni iya alwala, don haka baba za mu yi ka gani. Shikenan sai Hassan ya yi alwala mai kyau irin wacce ta zo daga Annabi Muhammad. Tsoho yana kallo zai raba gaddama. Shi kuma Husaini, ko Husainin dai ko Hassan, ɗaya a cikinsu, shi kuma sai ya zo sai ya yi alwala irin ta wannan tsohon. Tsoho da kallo ya ga an yi alwala irin tasa, sai ce ‘yan gemun wannan ko aji kuka zo ku yi mun. Kaga yanzu da kansa ya gane, da kansa ya gane, ya karɓi wa'azin cikin sauƙi kuma cikin hikima. To suka ga yanzu baban mu dai ba dukansa za mu ba, zagi za mu mai ba, dole za mu masa ba, mun musulunta kuma shi yana bautar gumaka. Wannan ya sa sai suka je suka samu gunkin, ya taɓa rataye wa gunkin takobi, ya ce duk wanda ya taɓa ka kai maganinsa. Suka taɓa ɗaukar gunkin suka jefa a wani guri, ije ya ɗauko shi ya lallashe shi yana kuka cikin damuwa, ya mai da shi ya ci gaba da bauta masa. Sai suka wata ran sai da ya fita sai suka sace wannan gunkin nasa, suka haɗa da mushen kare, suka ɗaure suka jefar a bola. Ya zo ya kewaya yana nema yana nema, sai ga Allahnsa da yake bautawa tare da mushen kare a ɗaure a bola. Ya tsaya ya yi shiru, sai ce kai wannan Allah la khaira fika, ce babu alkhairi a tare da kai. Ice wanda ya kasa kuɓutar da kansa daga zaman bola, daga kuma kuɓuta daga mushen kare, ina zai iya amfanar da mu wani abu? Kaga yanzu da sace gunkin suka yi suka batar, me zai yi? Sai sassaka wani. Inda dama mutum shi zai kirkira Allahnsa kuma ya zauna ya bauta masa. Amma da suke wannan hikimar da kansa sai ya gani ai akwai hikima, ba haka kawai suka ɗaure shi da mushen karen ba. To sanadiyan musuluntarsa kenan. Kuma ya musulunta, fa ahsana islamahu, ya zo ya kyautata musuluncinsa. Ya ce da ‘ya'yansa lokacin da za a yaƙin Badar ya so ya je, ‘ya'yansa suka ce tun da kai gurgu ne shari'a ta yi maka uzuri, ka yi haƙuri. To fa da wani yaƙi ya zo, ya ce mana atumuni aljannata yawma badrin, kun hana ni shiga aljanna ranar yaƙin Badar. Ice to wallahi la in baqitu, in dai ina raye duk yaƙin da ya zo to ba ku isa fa ku hana ni ba. Ana nan sai ga yaƙin Uhud ya zo. Aiko sai taso zai tafi yaƙin Uhud. Sai suka taso su ma suka ce Allah ya maka uzuri.
Ayan nan ta cikin suratul Fatahi da Allah ya ce laisa alal a'ma.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج وإن
Wa man ko wa in.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من
Ka fita daga sura gaba ɗaya kuma sai ka kawo laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji wala alal maridi.
حرج.
To ci gaba.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله
Ko a karɓe.
يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Ka sha da ƙyar. Wato almuhim dai ayar ta ce da makaho da gurgu da mara lafiya an musu rangwame, ba sai sun je wajen yaƙi ba. Shine abin da 'ya'yan suke gaya babansu. Sai ya ce sai ya je, sai rigima ta kai su gaban Annabi Muhammad. Su suna tausaya masa, shi kuma yana sai ya je. Annabi ya ce la alaikum Allah tamna'uhu la'alla Allah yarzuquhu shahada. Ba ku da ikon ku hana shi, ku ƙyale shi, ta yiwu Allah ya azurta shi da shahada. Aiko haka ya fito ya tafi. Ashe kenan waɗannan da shari'a ta hana, idan suka ce sai sun je, sai a me? Sai a ƙyale su. Shikenan ya fito. Abin da ya fito yake cewa Allahumma la taruddani, Allahumma la taruddani, ya Allah kakka dawo da ni, Allah ka sa na tafi kenan, Allah ka kaddara min shahada. Matarsa ta ce oh, bayan an kashe shi yayi shahada, ta ce ka anni anzuru ilaihi, kamar ga nan na kallonsa yana shirye-shirye, yana ɗange shi, yana shiri, yana Allahumma la taruddani, ya Allah kakka dawo da ni. Ya tafi a filin yaƙin, ya zo yana ɗange shi, sai ya zo ya ce da manzan Allah, ya Rasulallahi, ya ce ƙafafuwan nan nawa guda biyu, idan na shiga aljanna zan yi tafiya da su sahihatan fil janna, zan taka su daram a aljanna. Annabi ya ce ƙwarai ko, ai babu gurgu dama a aljanna. Da ya je ko bawan Allah nan sai aka kashe shi, ya yi mutuwar shahada, da shi da ɗaya daga cikin ‘'ya'yan nan nasa suka yi mutuwar shahada. To shi wannan bawan Allah aboki ne a wajen baban Jabir ɗan Abdallah, wanda ake kira Abdullahi bin Amru bin Haram al-Ansari. Tare suke ci, tare suke sha, tare suke fira, tare suke komai, duk inda suke dattijai ne kuma sun fara manyanta, duk inda suke tare ake ganin su. To da suka tashi tafiya wannan yaƙin na Uhudu ma tare suka tafi. Da suka tafi tare kuma tare aka kashe su kuma lokaci guda. Sai manzan Allah ya tara su kuma ya binne su a rami guda, ko Allah ya tashe su suna abu guda ranar gobe kiyama. Abota tana da tasiri, abar girmamawa ce. Abota shine aboki wanda ya san ƙimarka da darajarka, ya shigi damuwarka, ya kare maka mutuncinka. Kar mu sake irin abota ta sahabbai ta sille mu dawo abota a ce da kai ake cin mutuncin abokinka, da kai ake cin diddigen abokinka, da kai ake bujuro da laifukan abokinka a ɓata shi, ya zama ba abota ba kenan. Har manzan Allah ya tara su ya binne su a rami ɗaya ba don komai ba, saboda me? Saboda idan Allah ya kai mu ran alkiyama a tashe su suna abu ɗaya. Jabir ɗan Abdallah ya ce wata rana an yi mamakon ruwa, ina ga zamanin Sayyidina Muawiya, ya zo wani ruwa sai ya ci makabarta, sai ga kaburbura wasu sun bayyana. Jabir ya ce mun je mu ɗauko mahaifina mu sake musu kabari tunda ruwa ya ci makabartar.
To lokacin da muka je, shekararsa 46 a binne kafin a yi wannan ruwan. Ya ce amma wallahi da muka fito da mahaifina, shi wannan Abdullahi ɗin, sai gashi me kamar jiya ya rasu. Ba abin da i kamar jiya ya rasu. Kai a cikinsu ma, ko shi Amru bin Jamuh ɗin, ko shi Abdullahi bin Amru bin Haram, ɗaya lokacin da aka yi mai rauni da zai rasu, ya sa hannunsa a nan a kan raunin. Da aka zo gyara kabarin, sai aka cire hannunsa aka miƙan mai da shi za a kwantar da shi a kabari, sai ɗauko hannunsa ya dawo da shi inda yake. Sahabi ya wuce diyin da kake zato, ya wuce inda kake zato. Aka gyara kabarinsu. To shi wannan baban na Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare su.
Amin.
Lokacin da zai fita wannan yaƙin na Uhud, sai da ya tsare ɗansa Jabir, ya ce ya kai Jabir, ni ina ganin cewa a rani awwala qatilan, ni ina ganin ina daga farko-farkon wanda za a kashe a yaƙin nan na Badar, ai na Uhudu. Don haka wasiya bi zan ma a matsayinka na ɗana namiji, kai kaɗai nake da shi, amma ina da ‘'ya'ya mata tara, ga su nan ‘'yan uwanka ne, ina yi maka wasiya ka kula da su. Yaro ƙanƙane shekara 16, an mutu an barsa da ‘'yan mata tara. Ya ce kuma wasiyar da nake ma ta biyu, ana bi na bashi, don Allah ka biya min bashi na. Kuma ba kuɗi, bai bar wata dukiya ba. Sahabi ne zai fita yaƙi, ya ji a jikinsa, Bukhari ya rawaito ko wani littafi daga ciki in ban manta ba na hadisi. Amma abin da yake barin wasiya, a biya masa bashinsa, sannan kuma a kula da yaran nan mata da zai bari, saboda tarbiyyar ya mace tana da wahala. Ya gama ji a jikinsa, ya tabbata, ya ce shi a cikin ma wanda za a kashe su ne na farko, kuma abin da ya faru kenan. To yanzu kaga ba ta komai ake ba, saboda sun zauna da Annabi Muhammad, sun san menene bashi. Wallahi tallahi in ana bin ka bashi, ka riƙa yin rubutu. Wallahi in ka mutu ana bin ka bashi, wallahi ana azaba a kabari. Ballantana mutanen da wai ba su ma ba ma sa kiyaye nawa ake bin su, ko da waye da waye suke bin su bashi. In mai bin su ya manta, to shikenan, alhamdulillah, abin da suke so kenan, su ma sun manta. Kai wai har da sihirin da ake ma in ana bin ka bashi, akwai wanda suke da sihirin mai bin ka bashi bai isa ya tambaye ka ba. Kaga wannan an laya ce, an baka laya azaba kabari kai tsaye, baka sani ba. Wallahi ka riƙa rubutu. Ba a daɗe ba wallahi malam, wani bawan Allah shekararsa yau 30 da mutuwa, sai a nan kasuwar Kurmi da ke Kano, sai wani ya je na ba da labari yana, "Oh, Alhaji wani nan ya zo gyara mota, na ranta mai 700, gashi ya mutu har yanzu bai bani ba, sai dai a lahira." Sanda yake faɗa shekararsa 25 a kabari, bai faɗa ba, bai kuma yafe masa ba. Da ni a cikin sanda aka je kasuwar ta Kurmi aka biya bashin, aka ce 700 karanta masa ta wajen shekara 30. Yace to ai yanzu 700 na ai ta ninninka, muka bashi haƙuri da ƙyare karɓi 5,000. To in baka rubuta ba, yanzu wani na bin ka bashi bai faɗa ba, bai zo kuma ya ce a biya shi ba, bai kuma yafe maka ba, kana kuma kabari ana ma azaba. Bari ku ji hadisin Abdullahi bin Jahashin, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo gurin da ake wa gawa sallah. Da ya zo sai ya zauna, sahabbai sai suka zauna suna kallon Annabi Muhammad. Ya ce suna cikin kallon manzan Allah, farafa a ra'asahu qibala sama, sai suka ga manzan Allah ya daga kai sama haka ƙiri, can sai suka ga ya dawo da kansa ƙasa. Can sai suka ga ya ɗaga hannunsa ya ɗora a kan goshinsa. Can sai suka je yana subhanallah, subhanallah, ma unzila minat tashdid, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan irin tsanani ne aka saukar yau. Abdullahi bin Jahashin ya ce gaba ɗaya sai muka kasa tambaya Annabi Muhammad a wannan rana hatta idza kana al-gadi, har sai da gari ya waye, saboda ba musamman me za a ce ba. Washe gari suka ce ya Rasulullah, mat tashdidil ladhi unzila, wanne irin tsanani ne aka saukar jiya? Sai manzo Allah ya ce fiddaina, an saukar da shi ne game da bashi.
Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, alhalifu anil fitya kenan ko rantsuwa wajen fatawa. Annabi ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, inji Annabi Muhammad. Ice law qutila rajulun fi sabilillahi, da za a kashe mutum a wajen yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, thumma asha thumma qutila thumma asha thumma qutila thumma asha thumma qutila wa alaihi dainun ma dakala aljannata hatta yuqda dainahu. Annabi ce da za a mutum zai fita filin daga a yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, a kashe shi ya samu shahada, Allah ya sake busa masa rai, a sake kashe shi ya samu wata shahadar, Allah ya sake busa masa rai, ya sake tafiya gurin yaƙi, a sake kashe shi ya samu wata shahadar, har sau nawa? Annabi ce in dai ana bin sa bashi ba zai shigi aljanna ba har sai an biya wannan bashin da ke kansa. Amma wai mu kuma wai mu muke ɗaukar bashi, ba mu ma san ana bin mu ba. Ko 10 ce wallahi ka bari kai ka bi, ko ku riƙa sulhu, na bar ma tun da ɗan canji, na bar ma, na bar ma. Kai in ana bin ka wallahi ka rubuta, ka sanar da matarka, ka sanar da 'ya'yanka. In gurin da matanka da 'ya'yanka ba sa gun harkar kasuwa ne, kowa ya sanar da abokinka. Ga littafi na na wasiya na gida, ga littafi na na wasiya na kasuwa na abokaina. Don Allah in na mutu ga nan nake aje littafi a buɗa, ina bin wane kaza, wane na bi na kaza, mun fara cinikin kaza, in na yi kaza ayi ka. Annabi ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatan aw laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatan inda. Bai dace ba a ce ga wani mutum kana da abin da zaka rubuta na wasiya, amma ka kwana ɗaya ko biyu baka rubuta wasiyarka a rubuce ba, wannan kuskure ne, inji Annabi Muhammad. Abdullahi dan Umar ya ce tun daga ranar bai sake kwanciya ba ba ce wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Ka yi bayani, kana da wata ƙanwa, kana da jali, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ita kaɗai ta rage ma, ko wani ƙane ko wani wa, in na mutu a bashi 100,000 kaza, saboda wallahi in ka mutu ƴaƴan nan naka in an ci sa'a ma su ci gaba da zumuncin, ba su ɗauko ƙwandala su kula da wai wannan wanka ne, wan ubansu ko wanka ne ba. A sanan ce suke ma in kana da kuɗi yaran wani marasa tarbiyya wai ce suke da ubansu to kifa giwa kin ki faɗuwa mu ci nama. An kagara ya mutu a raba gado, ta ina za su taimaki ‘yan uwanka? Ka bar wasiya a bawa na kaza, a bawa na kaza. Don haka kakku sake da bashi. Shi Jabir ɗin ya rawaito hadisi, ya ce mata rajulun fil Madina, wani mutumi ya mutu a Madina, fa gassalnahu, muka yi masa wankan gawa, wa kaffannahu, muka sa masa linkafani, wa hannatanahu, muka sa masa turare, wa wada'anahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama haisu tuda'ul janaza, muka ajiye manzan Allah shi a gunda ake ajiye manzan Allah gawa ya mata sallah. Muka nemi izinin manzan Allah ya zo ya masa sallah. Manzan Allah ya tako step ɗaya biyu zai masa sallah, sai ce la'alla ala sahibikum dain, tayo ana bin wannan gawar tako mutumin naku bashi. Suka ce dinara ne ya rasulullah, ana bin sa dinare 2. Sai ce sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah, ni ba zan masa ba. Akwai sahabi Abu Qatada radiyallahu anhu, yaga annabi ya kiwa wannan bawan Allah sallah akan dinare 2, sai ce ya rasulullah huma alayya, in dai kwandala biyu ce da ake bin sa dinare 2 ta hana ka masa sallah, na ɗauke suna kaina, ni zan biya. Wallahi sai da annabi ya waiga ya kalle shi yace huma alaika wa fi malika wal mayyit minhuma bari, ka yadda suna kanka suna dukiyarka, mamaci babu shi babu su, ka ɗauke? Yace eh. Annabi ya kuma mayawa huma alaika wa fi malika wal mayyit minhuma bari. Abu Qatada yace eh. Annabi ya je masa sallah. Baya ya masa sallah, gobe sai suka haɗu a shegari da Abu Qatada, yace fa ma sana'ud dinaran, ina dinare biyu na bawan Allah nan da kace ka ɗauke? Ce ya Rasulullah je ya rasu, ai zan biya. Washe gari suka kuma haɗuwa, yace ina fa ma fa'alud dinaran, ina dinare biyu na bawan Allah nan? Sai ce kad qadaituhuma ya Rasulullah, na riga na biya ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce to yanzu ne fatarsa ta huce daga azabar da ake masa a kabari.
Ko Alwajiz kuka duba akwai wannan hadisin. Abinda za fa ka duba a nan, bashin da ake bin nasa, bashi fa na farko shari'a ta yarda da shi, ba haramun ba ne. Sannan kuma wani ya ɗauke bashin zai biya, sannan annabin ya yi masa sallah, amma duk da haka kafin a biya ana masa me? Wallahi ku shiga taitayinku akan bashi. Wallahi kar ka yi wasa da bashi. In kana da hali kawai ka biya. Dama annabi ya ce matsalul gani zulman, jinkirin biyan bashin mawadaci zalunci ne. Don haka kawai kana da hali ka biya. Wallahi wani bashin aka mutu, wani bashin fa wanda kake bi ma ya sille, kuma kana iya mantawa, ba a san inda yake ba, ba a san ma yana binka ba. In ma an zo masallaci an ci giyan masu binka bashi baya nan, bare a yi magana a biya. Wallahi mi taka zanzan. Wai wani mai hikima yake cewa wai bala'i ne ya zo gari yayye kuwa, Allah kai mana tsari. Ya ce shi gashi shi ne bala'i, wa isa ya bi shi. Sai cuta ta taso ta zo ta same shi, ta ce zan iya binka, dan ita ma bala'i ce, Allah ya mana tsari. Sai ce ke da Allah, ke da an sha magani ba shi kenan ba, za ki yi baya ki lalace. Sai gobara ta taso fu, ta ce ita za ta iya bin sa. Yace ke da Allah gafara, da an zuba miki ruwa shi kenan. Sai ga bashi ya taso, yace ni zan bi ka. Yace kai me kai? Yace ni ne nake sa mutum yayi zance yayi ƙarya, yayi alƙawari ya karya, in hana shi fitowa sallar jam'i, sannan kuma in bi shi kabari in sa ai mai azaba. Sai ce a a a, lalle kai zaka iya bi na, muje. Kuma wannan nassi ne na Annabi Muhammad, ba wai labarin da na bayar ba. A'a, magana biyu a ciki na cewa bashi yana sa ka yi alkawari ka karya, ka yi zance ka yi ƙarya. Aisha hadisin ta ga Annabi yana ta neman tsari da bashi, tsari iyakar tsari. Aka yi masa magana ya ce bashi na sa mutum ya yi alkawari ya karya, ya kuma yi zance ya yi ƙarya. Don haka dan Allah mu riƙa kiyaye bashin da ake bin mu, mu riƙa ƙoƙarin biya idan Allah ya hore mana. Kar mu yi wasa da bashi. Sannan dan Allah ‘'yan uwa da muke bin ‘'yan uwanmu bashi ba su da hali, dan Allah mu riƙa yafe musu. Haka Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, wa in kana dhu usratin.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ban karba aya ba, tasaddaqu ne ko tasaddaqu?
وإن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in kana menene dhu usratin, idan wanda ake bi bashi yana cikin matsala, bayi da hali, Allah ya ce fa naziratun ila maisara, ku ɗaga mashi ƙafa har lokacin da Allah zai hore masa. Ku ɗaga mashi ƙafa. Kwana 10 kuka yi, ka zo karɓa ka ga yanayin, kawai ka ce to bari in ƙara ma kwana 10. Wannan kwana 10 da ka ƙara mai, Allah ba zai batta ta tafi a haka ba. Kai ma sai Allah ya ma wani abu. Fa naziratun ila maisara. Amma dai Allah ya ce wa amme tasaddaqu khairul lakum. Da za ku yi sadaka ku yafe masa, da ya fi muku alkhairi. In kuntum ta'lamuna, ko da kun kasance kun sani, da kun san abin da ke cikin yafiya ga wanda kuke bi bashi, wallahi da kun riƙa yafiya. Ta ya kana da hali dan ya ɗau bashinka, ka tabbatar bai da hali, menene musuluncin? Ina ukuwa islamiyya? Ina ƴan uwanta? Ka yafe masa ya ji daɗi. Me amfanin ƴan uwantar? Bari ku ji hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim. Babu fadalil inzari alal mu'siri. Babin da Muslim ya kawo, babin falalar ɗaga ƙafa ga wanda ake bi bashi yana cikin damuwa. In ka duba hadisin na ciki, manzan Allah ya ce wasu mala'iku sun zo ɗaukar ran wani bawan Allah. Da suka zo ɗaukar ran wannan bawan Allah, sai suka yi tambayarsa, a amilta min alkhairi min shay? Kai bawan Allah, ga mu mun zo ɗaukar ranka, akwai wani aiki da kai na alkhairi? Qala la, yace wallahi ni ban taɓa aikin alkhairi ba illa shar. Yace wallahi a rayuwata sharri kawai na san nayi. Yanzu fa yake da buƙatar ya faɗi wani aiki na alkhairi da ya, amma ya kasa tuna alkhairi ɗaya da ya a rayuwarsa.
Suka ce tazakkar, tuna, ka tuno. Ya tuna, ya tuna, ya ce wallahi shi bai iya tuna wani aiki na alkhairi da yi. Can sai ce sai dai kawai idan ba da bashi alkhairi ne, shi bai ma san ba da bashi alkhairi ba ne. Ice idan ba da bashi alkhairi ne, to na kasance ina ba da bashin dukiyata kuma ina tura yaro na ya karɓo kuɗaɗen bashi, amma ina gaya masa duk sanda ije tadda wani cikin wanda ake bi bashi yana cikin matsala, to ya ƙyale shi, ya yafe masa. Mala'iku na tattauna da wannan mutumin, sai Allah yake cewa nahanu ahaqqu bi hadha minhu fatajawazu anhu. Allah ya ce wannan aikin da yake na yafa bashi da yake bi, mu muka fi cancanta me yi haka fiye da shi, don haka shi ma ku yafe masa gabaki ɗaya. Yanzu bai da aiki na alkhairi ko ɗaya, amma sanadiyar yafiya da ike yi ta bashi da yake bi, shi ma Allah ya masa me? Allah ya yafe masa. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Allah ya yafe masa gaba ɗaya sanadiyar me? Shi ma ya yafe. Hadisi na a cikin Muslim. Dan Allah mu riƙa yafe wa marasa ƙarfi bashi, kan mu ba su su mutu da shi. Kuma ko da sai ba sai sun mutu za mu yafe musu ba. Akwai daɗi ana bin ka bashin da baka iya biya, in dai kana da imani a ce an yafe maka, sai ka ji wani daɗi. Ka je ka ɗauko littafin wasiya ka soke wanda ka sanar, ka gaya wa bashin nan an yafe mini. Yayi maka addu'a a matsayinsa na talaka yana cikin damuwa, Allah na karɓa addu'a wanda yake cikin kunci. Allah ka saka wa Alhaji wani da iyafe min, wallahi buɗin da zaka gani Allah kaɗai ya san sa. Anfiq unfiq alaik, ka bayar, hadisul qudsi, ka ciyar ka bayar, nima in baka, inji Allah. Bayarwa ba ta tauyar dukiya. Amma mu zo mu zauna muna uwanta ta musulunci, muna sallah tare, muna cin dunduniyar juna, wani ma sanda aka ga jalin nasa zai ƙare, sannan kuma za a je a zugo masu bin sa bashi. Wallahi kai mutumin naka ka ce kana bin sa 100,000 ran nan, to wallahi fa mutumin nan kullun ƙasa yake, wallahi ka faje ka sayan da zaka yi ka fidda ɗarinka, in kuma ya rikice da kai to dan Allah ka ji. Dan wane kana bin wani 100,000, eh dan Allah wannan nan kaga ga iyali, gashi ya fara da tijantaka, ga kaza, gashi ba jali, ga yanayin kasuwa, ga tsadar abinci, dan Allah roƙon kazan, dan Allah ka yafe mishi. Me kun mu yi wannan ƴan uwantan mu ta musulunci ta tabbata, sai a je a zugo shi maza maza ya fidda 100,000 sa, kada a rikushe da shi. Muna taruwa a masallaci, muna haɗa sahu, duk akwai hikimar da Allah ya sa muke wannan abin, amma hikiman bata cika tabbata ba. Har sata yanzu ba mu da aminci za a yi sata a masallaci. Kwanaki a wani gari a nan Abuja, ba zan faɗi sunan garin ba, wani ba Allah da kwabet ɗinsa yana talla, ake ban labari. Yana sai da ɗan kunna da ɗan yari da ɗan links ɗinsa a kwabet haka. Sai je aje a gaba yana sallah. Kaga zai matso da kaya kusa da shi yana sallah. Wallahi yana cikin sallan nan, ashe wasu babaye kawai suka ga ya za a yi su sace kwabet ɗin. Sai suka shigo kamar za su yi sallah. Kana sallah kai kaɗai, in ka ji an ɗan tura ka, me za ka zata? An samu albarka, an samu mamu. Kawai sai ya matsa gaba, tunaninsa ana sallah. Wallahi mala an yi ruku'i, sami Allah liman hamidahu, an yi waye, an ɗago, an yi sujjada, bayan Allah nan suka ɗauke kwabet ɗin nan sub sub suka fice. Shi ba Allah shi sai yana sami Allah liman hamidahu, rabbana wala waye waye, an idar da sallah. Ko da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, la mata'a wala ma'amuma. Babu mamu, babu kaya, an sace. Ka zo ka yi sallah a masallaci ta ƙarya, ta yaudara, ka yi sujjada ta izgili don ka yi sata a ɗakin Allah. Kai musulmi, shi musulmi, ɗan jalinsa ƙila da wannan ne da ‘yan matarsa da waye ake abin nan, ka tagayyara shi gaba ɗaya. Wani irin musulunci ake yi? Allah ka ba mu ikon biyan bashin da ake bin mu. Sayyidina Ali ya kawo ruwaya, duk mutumin da ake bi bashi ya lazamci karanta Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. In bashinka ya kai girman dutsen Uhud, ka lazamci wannan addu'ar, Allah zai baka ikon biya. Duk wanda ake bi bashi a nan, ya Allah ka ba mu ikon biya. Wanda kuma suke bi, wanda suke bi din ba su da ƙarfi, Allah ka ba su ikon yafe musu. Wannan shine abin da ya dace a yi.
Jabir ɗan Abdallah yanzu babansa zai tafi yaƙi, ike gaya masa ya biya bashinsa, ya kula da yara mata da aka ban masa. To gashi nan yayi shahada, ko da ya zo an fito da babansa an yi kace-kace da namansa. Ya zo zai gansa, sahabbai suka riƙe suka ce ba za a bari yaron nan ya gansa ba, saboda zai daɗa kiɗimewa. Aka ji wani kuka, ashe ƴar uwar babansu ce take kuka. Wa yake kuka? Aka ce wance ce ƴar uwar marigayi. Annabi ya ce ku daina kuka, kar ku damu. Ice a yanzu ɗin nan mala'iku ba su gushe ba suna yi masa inuwa da fuka-fukansu. Kuma shi wannan baban na Jabir shi ne wanda Allah ya yi wa abin da ba a taɓa yi wani ɗan adam a duniya ba. Manzan Allah ya ga Jabir yana kuka bayan an kashe mahaifinsa. Sai ce ya Jabiru, ya kai Jabir, ala ukhbiruka bima qala Allahu azza wa jalla li abika? Bana gaya ma abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya babanka ba? Yace bala ya Rasulullah. Yace a gaya min. Manzo Allah ya ce to bayan baban nan naka ya mutu, bari ka ji abin da Allah ya gaya mai. Baban nasa fa Abdullahi ya mutu, Allah ya sa aka dawo mai da ransa kuma ya tattauna da shi. Ba a taɓa yi wani wannan ba sai shi. Annabi ya ce to ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijabin wa innahu kallama abaka kifahan. Tunda Allah yake bai taɓa magana da wani ɗan adam ba da yayi magana da shi gaba da gaba in ba babanka ba. Ye babanka Allah ya yi magana da shi gaba da gaba, kifahan muwajahatan, laisa bainahuma hijabun wala rasulun. Gaba da gaba Allah ya magana da wa? Da baban Jabir. Yanzu annabi ya ga Jabir cikin damuwa, sai yake gaya masa wata magana kuma mai daɗi da za ta rage masa damuwa. Idan ka ga ɗan uwanka cikin damuwa, nemo wani labari da yake so mai kyau, wani man'ima da Allah ya masa ka gaya masa. Yanzu ka zo ka tadda Malam Hamza ya yako da yayi tagumi, wani ɗan abu ya damai, la qaddar Allah. Sai ka zauna da shi, akramaka Allah, to kai da Allah ya bawa Qur'ani, Qur'ani fa kake da shi aka yanzu akwai mutanen da zaka samu wani baki bai iya ba. In ka ce kamo daga alifin zuwa ya'un bai sani ba. Qur'ani fa Allah ya baka, ga ai hadisi, ga fiqihu, ga karantarwa, ga sunna, ga wai, wallahi sai ya dan ji daɗi. Wallahi karamar damuwa ce ma zai tashi ya girgiza jikinsa kawai yi gaba. Annabi ya ce Allah ya yi magana da babanka. Bari ku ji maganar da Allah ya da baban Jabir. Da aka dawo mai da rai sai Allah ya ce ya abdi, ya kai bawana, tamanna alayya u'udika ma tasha. Yi buri, yi fata, faɗa duk abin da kake so, zan baka duk abin da kake so. Mafi yawan karatun nan da nake yana nan a cikin Ar-Rijalu wan Nisa hal haular Rasul, duka mafi yawa. Yace kayi fata duk abin da kake so zan baka. Kun ji abin da baban Jabir ya roƙa? Sai ya ce ya Rab, uhibbu an uradda ila dunya li ukhbira ikwani bima ana fihi min an-na'im al-muqim. Ya Allah, abin da nake so ka maida ni duniya in je in ba ƴan uwana labarin irin wannan ƙatuwan ni'ima da nake cikinta, ni'imar da shahidi yake tsintar kansa a rana a lahira. Sai ce summa ba da zalika, bayan haka kuma ɗalab ɗina na biyu, abin da nake nema na biyu, thumma ba da zalika uqtalu fika marratan thaniya. Ina so ya Allah ka banni kuma bayan na je na ba iyali na labari, ina so kuma ka sake banni in tafi in halarci wani yaƙin, a sake kashe ni in sake samun wata shahadar ta biyu. Sai Allah ya ce qad sabaqa minnil qawl annahum ilaiha la yurja'un. Ka roki abin da ba zai yiwu ba. Zance na ya riga ya gabata, na riga na yanke hukunci, ba wanda zai mutu kuma ya kuma dawo bayan ƙasa ya ci gaba da rayuwa. Baka roki abin da zai yiwu ba. Sai ya ce ai Rab, ya Allah, fa ablig min wara'i, tunda ba zai yiwu ba to wannan firar da muke da kai, ya Allah kakka bata iyanni da kai, ka isar a bayana. A kanta ne Allah ya saukar da wannan ayar, wala tahsabanna alladhina qutilu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce kakka taɓa tsammanin waɗannan da aka kashe wajen yaɗa kalmar Allah matattu ne. A'a, ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Rayayyu ne a wajen ubangijinsa, ana azurta su. Dan haka yanzu Allah ya tattauna da shi, ya ce ya isar, gashi kuma Allah ya isar, ga labarin ya zo gare mu. To yanzu Jabir babansa ya mutu, an binne shi, an barsa da bashi mai yawa, kuma babu wata dukiya. Ga kuma ‘'ya'ya mata tara. Sai manzon Allah ya ce da Jabir, me damuwarka? Ya ce bashin da ake bin babana kuma bai bar komai ba sai dabino kaza da kaza. Manzon Allah ya ce ka je ka tara dabinon guri guda. In ka tara, kai shela duk mai bin babanka bashi ya zo, ni kuma ka kira ni in zo. Ya tara dabino ya wawware. Manzon Allah ya zo ya kewaye dabino, mu'ujiza ta yi aiki. Wannan mu'ujiza tana nan a cikin littafin nan da kuke karantawa na me? Mu'ujizatul Rasul. Mu'ujiza ce daga cikin wa'annan mu'ujizozin na wannan littafin. Da annabi ya kewaye dabino sai ya ce da Jabir, fara auna wa mutane. Kowa ya zo za a auna mai dabino iya yawan bashin da yake bin baban Jabir. Sai da aka sallami kowa, Jabir ya ce ya kalli dabino ko ƙwaya ɗaya bai ragu ba. Mu'ujiza ta sauka. Sai suka yi tafiya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani yaƙi, in ji Jabir. Jabir, to ɗabi'a Annabi Muhammad, in suka yi tafiya da sahabbai sai ya tura su gaba, shi yana can baya, yana towa a hankali a hankali, ko zai haɗu da wani mai matsala ko mara lafiya ko wanda ya shiga cikin matsala ko wata damuwa, ya taimaka masa. Kun ji shugabanci? Ku ji yadda ake shugabanci. Ba shugaban da shi bai ma san za ma a cutar da shi bai sani ba, bare kai kuma za a cutar da kai isa ne. Wanda irin kurman shugaba ne wannan? Ai in ba za ka iya kare al'ummarka ka tashi kai aiki tukuru a kansa ba, ka sauka, shi ya fi ma alkhairi in kana so ka haɗu da Allah lafiya. Ga sojojin sama, ga na ruwa, ga na ƙasa, ga 'yan sanda, ga waye, ga civil defense, ga wane ne. Amma wai a daji, a wannan 'yar ƙasar, a wani daji wai a kama mutum ya kwan 100 a hannun ɗan ta'adda, ana yi mishi bulala. Ana tuba mace, ana zina da ita a gaban 'yarta, ana dukan mutum, a yanka wasu a gabanku a ce ku zo ku gani, a sa ma bindiga. Ku ji inda Ahmad Suleiman yake ba mu labari, yake faɗa. Kullum bindiga na saitinsu. Tun yaran da aka kama su suna kuka yana ba su haƙuri, sai da aka waye gari shi ke kukan kuma suna ba shi haƙuri. Amma wai ba za a yi, wai duk wannan sojojin, duk wannan zara idan da ake wa al'umma a cikin gari, wai duk wannan jiragen da suke kewayawa, duk jiragen da ƙasar nan take da su, da duk bama baman nan, wai ba za a iya zuwa wannan dajin wai a tashi mutanen nan ba. To me ake nufi da al'umma? Wanda irin shugaba ne wannan? Mutane su kashe kuɗi, su sayi kati, su maka kamfen, su ba da jininsu da lafiyarsu da lokacinsu, su yi amfani da mumbarorinsu na masallatai, su yi a ja aya da hadisai, su wasa ka, su yaɗa ka, su kasa, su tsare. Har ka zo ka shekara 4 ba su gane kan mulkin ba, amma dai ce suke ai ku ƙyale shi, jira ike a hau next level, za a gyara, za a yi kaza, za a yi kaza. Masu janareto suka sayar saboda NEPA za ta gyaru. Wani ya tara kuɗinsa zai yi gini, zai sai siminti, ya ce ina ba zai saya yanzu ba sai Buhari ya hau. Da Buhari ya hau shekara ɗaya biyu sai siminti ya ƙara kuɗi, sai ya ce ai ba mulki bai kankama ne, a jira. Sai ga siminti ya rinka wajen uku. Amma bawan Allah nan a zo irin wayannan mutanen, yanzu ga mutanenmu nan, ina ga a wannan garin ya yake, wannan jihar Oyo ne ko Ondo ne ko ina, su wajen nawa ne aka kama? 100 da wani abu. Cikin wulakanci da kaskanci, cikin damunan nan ana ta wulaƙanta su. In kaga ana raba musu abinci suna wawa, ba a same su da matsala komai ba, sun tafi cirani, ana ta wulaƙanta su. Ni dai har yau ban sani ba ko ban jaridar bata zo hannuna ba, har yanzu dai ban ji abin da Buhari ya ce a kansu ba. Bai kuma kamata a ce ba a yi magana akan irin wayannan ba. To shi manzo Allah gaba yake sa sahabbai su yi gaba, ya biyo bayan su.
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Haka manzon Allah yake, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku cikin wahala, Da damuwa manzan Allah baya son sa. To wata rana an yi tafiya yaƙi an dawo, na kusa tafiya ƙarshe. Shikenan sai Jabir yana cikin wanda aka tafi yaƙin nan, raƙumarsa ta gaza, yayi yayi ta tafi, duk an tafi an basa. Raƙumar ya ce kai sai da ta kai ya fara tunanin ya ɗauke sirdin sai kora ta dawa ya tafiya sa, ya gaji da ita bai son ta kwata-kwata. Sai ga manzan Allah ya to, Jabir ya aka yi? Ce ya Rasulullah, raƙumata ta gaza. Yace ya go bulala, tsinko bulala kaza. Manzan Allah ya zabga mata bulala sai ta tashi ta girgije ta riƙa tafiya ta ban mamaki saboda mu'ujizar Annabi Muhammad. Suna tafiya tare suna fira da Annabi Muhammad da Jabir bayan raƙuma ta watsake. Jabir ya ce wallahi firar da muka yi da Annabi kafin mu zo gida sai da ya shi min albarka so 25. Malam dan Allah ku riƙa shi mana albarka, ku riƙa sa mana albarka. Don Allah manya ku riƙa sa na ƙasa albarka. Za a yi albarkar. Tanan da suka tsufa cikin taimakon addini da yaɗa addini, wallahi muna sa ran suka yi addu'a Allah zai karɓa. Ice firar da muke da Annabi kafin mu kai gida sai da ya shi min albarka so 25. Da muka zo sai a hanya Annabi ya ce da Jabir, sayan min da raƙumar taka. Ya ce ka, saboda in ta yi lafiya kuma yana son ta. Ƙarshe dai sai ya ce to nawa za ka bayar? Annabi ya ce na saya kaza. Ya ce a albarka, na saya kaza, albarka. Har sai da suka kai uqiya ɗaya dirhami 40. Sai ya ce ya sayar, amma da sharaɗi in mun je gida sai na wuce gida sannan in dama da ita, tunda dama muna da sharaɗi a kasuwanci, abinda ba a yadda ba ya zama sharaɗi biyu cikin kasuwanci ɗaya. To shikenan sai ce da Annabi ya sayar. To Jabir ya je ya dawo da raƙuman nan da ya saiwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zai kawo Annabi ya karɓi kuɗinsa. Sai Annabi ya ce Jabir halan ya ga wata alama, ya ce me ya faru? Ya ce na yi aure ne ya Rasulallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu, ga bashin uban can an biya, gashi kuma ya samu yayi aure. A nan ma Annabi kuma cewa Allah ya maka albarka. Ta nawa kenan? 26. Yace me ka aura? Yace bazawara. Yaro ƙarami ya auri bazawara. Ya baka auri budurwa ba kai mata wasa ta maka wasa kaza kaza? Yace saboda an mutu an bani da yara mata guda 9, in na auro ita ma ɗanya duk sai a haɗa a ta rikici a gida. Yace sisa na auro bazawara. Ka ji fikira, almu'minu kayyisun fatinun. Ya auro bazawara dan ta zama ta rungume su ta kula da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa albarka, ya sa masa albarka. Yace to ga raƙumarka. Manzo Allah ya ce ga kuɗin raƙumar dirhami 40 da kuɗin da raƙumar ka je ka riƙe. Ga bashin uba an biya, ga aure an yi, ga kuma ɗan jali ya samu raƙuma da kuɗi dirhami 40. Wallahi baka bin Allah, Allah ya tauzartar da kai. Yanzu kun ga damuwarsa ta farko ba ginin gidansa ba ko abin da zai gada ko waye, uban ne ya mutu yake tausayi. Yanzu shi damuwarsa yanda zai biya wa ubansa bashi ya zama saliman a cikin kabari ba tare da wata matsala ba. Kuma Allah ya kawo hanyar da ya biya wa uban. Mu zama masu irin wannan tunanin. Wallahi iyayenmu suna raye suna mace, mu girmama su, mu kabbama su, mu mutunta su, mu kabbama abokanmu, mu kabbama ƴaƴanmu, mu kabbama matanmu. Abin bakin ciki kaga mutane suna wulaƙanta matansu da suka aura. Wannan abin bakin ciki ne. Hadisi a cikin Turmuzi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairukum khairukum min nisa'ihim aw kama qal. Mafi alkhairi a cikin ku su ne wanda suke da alkhairi a wajen matansu. Duk mutumin da matarsa ta yadda da shi, ta aminta da shi, tana jin daɗin zamantakewarta da shi, ya sauke nauyinsa da ke kanta, a kan nauyinsa da ke nauyinta da ke kansa, wannan shine zaɓaɓɓe, inji Annabi Muhammad. Ya za kai ka auro ta, ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da danginta, ka zo kuma kana cutar da ita? Ka je ka haɗa shayi mai kauri da indomi da ƙwai da waye, ita kuma ga tuwo can tana ci. Wallahi kai baka cikin mutane masu ihsani, baka cikin masu adalci. Khairukum khairukum li ahlihi ko min nisa'ihi a riwayat Turmudi. Wallahi baka zama mai alkhairi cikin al'umma sai ka zama mai alkhairi a gurin matanka. Ya zama za su yabe ka, su faɗi alkhairi a kanka.
Babu wata matsala ta aure da Allah ya ɗora maka hakki nasu face ka sauke, kai ne zaɓaɓɓe, in ji Annabi Muhammad. Amma wai ka ga wai an ban mace da wani nau'i na wani abinci na ɓangaren yini, wai ita za ta yi da kanta. Ko mahaɗi, wallahi ba hakkinta ba ne. Wallahi kuna da hali kuna wannan, kar ka zaci ba a rubutawa, wallahi ka shiga uku. Hindu ta ka ƙaran mijinta, cefanen yana ba su amma baya ba da cefanen cikakke. Ga hadisin kunan cikin Umdatul Ahkam. Annabi ta ce za ta iya iba ta ƙara, ya ce ta iba ta ƙara, amma bi ma'arufin, ka kuma ya zama barna ko son zuciya. In ya fita ta iba a rumbu ta ƙara wanda zai ishe ta ita da iyalinta, haka Annabi ya ba ta fitawa. Ta ya za ka ban macenka a wulaƙance? Kai fa kace kana so ka auro ta, tun agun ɗaurin aure an gaya maka haƙoƙinta da ke kanka, tun bai ma halatta kai auren ba, ai sai ka san me hukuncin auren. Amma kuma ka zo ka zubar, wallahi wannan na iya sa ka samu matsala a kasuwancinka da al'amuranka na rayuwa. Mafi yawa suna cikin damuwa da matsala da samun cikas a rayuwarsu sanadiyan me? Sanadiyan musguna wa iyalinsu. Wallahi da yawa wata matsalar cutar da iyalinka da kake ne kake cikin wannan matsalar. Ai mai karamci shine wanda zai girmama iyalinsa ya mutunta su, shine wanda yake girmama matansa. Da haka ƴan uwa, mu san darajar matanmu, mu mutunta su, mu kabbama su. Ni ina ga Malam Hamza kana kwane-kwane, ba ma sai ka tsai da ni ba, ya kamata kawai in tsaya a nan. Dama muna da karatun dare yanzu, in mun je karatun dare muke da shi na matasa, nan ya kamata mu tsaya. Dama ni ziyara na zo in barkar ɗaurin aure. Abinda muka yi kurakurai da yawa kama kama ne, Allah ya sa ya yafe mana kurakuran da muka yi, inda muka dace kuma Allah ya ba mu ladan tare da ku. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A takbir. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari takaitacciyar nasiha daga bakin babban malaminmu Imam Sani Alkasim Otako. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi. Malam ya gudanar da muhadara kusan minti 57 ko wani abu makamancin haka. To muna roƙo Allah ya biya malam da gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana soyayyar juna da kuma yi don Allah baki ɗaya. Wannan zama ya haɗa manya-manyan shugabanni da malamai, insha Allah ta'ala kai tsaye za a malam to a kai tsaye kamar yadda shugaban zama Malam Habib Alhassan ya gabatar cewa insha Allah za a kira babban malaminmu kuma shugaba, wato Malam Idris, Imam Idris Ibrahim, shi zai yi wa malam ta'aliki bisa umarnin da shi shugaban zama Malam Habibu ya gabatar insha Allah ta'ala. Da haka malam a taƙaice sai ya dan ce wani abu a ƙarƙashin karatun malam. Eh, nan ne zai da insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da wato barka da zuwa ga shi babban baƙonmu Malam Muhammad Sani Imam. Allah subhanahu wa ta'ala saka da alkhairi. Allah ya ba da ladan zumunci. To kyan ta'aliki wanda ya ji darasi duka. Ni na zo na riski daidai lokacin da ake magana ne akan bashi. To saboda haka na kuma ji addu'a da malam yake ta yi, Allah ya warware mana basu sukan da ke kanmu ya ba mu ikon biya. An yi mana nasiha ƙwarai akan abin da ya shafi kulawa da ɓangaren bashi. Lalle shakka babu bashi wani damuwa ne, larura ne da rana kuma damuwa ne da dare. Za duk sanda ka tuna bashi, inda har ana bin ka bashi kuma kai ɗin kana da kyakkyawan yaƙinin cewa za ka mutu ka koma ga Allah, to ba zai baka ka ji daɗin bacci kuma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ka yaye mana wannan masifu na bashi. Sannan ya ainihin kwaɗaitar da mu dangane da abin da ya shafi Waɗanda suke da yalwa su tausayawa waɗanda suke mu'amala tare da su. Malam ya ainihin ankarar da mu da kuma kwaɗaitar da mu akan abin da ya shafi yafiya. Sannan da abin da ke biye da yafiya shine wato ainihin jinkiri, ka ƙarawa ɗan uwanka jinkiri. Akwai wata gaba tana nan wanda kuma wato a matsayin 'yan jari hujja sun riƙe ta a matsayin kamar halal, amma abin yana da matuƙar muni ƙwarai. Abokin mu'amalarka ne, kuna mu'amala, kana sayar masa da kaya yanda zai amfana ka amfana, amma daga lokacin da Allah ya jarabce shi bashi ya hau kansa, kuma sai a mai da shi kaman bawa. Kaga wannan bai da bambanci da ainihin riba, kamar mu'amalar riba. Za ka sayar masa da kaya yanda ba zai iya fita ba, ba yadda za a iya fita, kai ka sani, har ya fita ya sake yantar da kanshi, ƙarfin tsiya ya zama bawa. Dole idan ya sayo a wurin wani, ka iya zuwa ka kwashe kayan. Wannan ba mu'amala ce ta musulunci ba, mu'amala ce ta jahiliya, ta jahilan jahiliya, lokacin jahiliyarsu. Na sani a lokacin da za a tafi yaƙin Badar, a cikin ainihin Ƙuraishawa akwai wani wanda yake wato Walid ibn Mughira yana bin shi bashi, shi ya turo shi ya ce tafi, in an kashe ka ai kuɗi na aka kashe, in kuma ba a kashe ka ba, in ka dawo shikenan na bar maka bashin. Ka kalli wannan irin sha'ani. To a ce mu'amalar mu tana kamanceceniya da mu'amalar Walid ibn Mughira, muna musulmai tsakani da Allah, kai mu tuhumi kanmu. Ai shi bashi taimako ne, mu'amala ce ta taimako. Shi ya sanya Allah ya haramta a ba da ƙari. Hadisin Sayyidina Ali, kullu qardin jarra manfa'atin fa huwa riba. Duk wani bashin da ya jawo amfani, to wannan riba ne. Saboda haka masu riba kuma Allah ya ce su shirya, za su gwabza, za su yi yaƙi da Allah, mutum ba zai iya ba. Lalle shakka babu wannan nasiha ta dace in ta zo inda ta dace, dan gari ne na 'yan kasuwa, garinmu gari ne na 'yan kasuwa. Malam ya ainihin umarce mu da mu gyara mu'amalanmu, mu kimanta na gaba da mu, mu kimanta sa'o'inmu, mu kimanta matayenmu, mu tausayawa na ƙasa da mu. Duk wannan mu'amala ce wanda a cikin wannan mu'amalar tsakani da Allah tallata addininmu ne muke yi. Kuma a cikin wannan mu'amalar shakka babu muka kyautata mu'amalar mu, to Allah ma zai kimanta mu. Mu tuna mu ga wannan mutumin da idan ya zo zai shigo masallaci, sai manzon Allah ya yi albishir da shi cewa shi wannan mutumin ɗan aljanna ne. Har sau nawa? Har sau uku. Wani da ya tafi ya je ya gani, bai ga wata ibada gagaruma ba, amma shi abin da ya ce, shi bai taɓa kwana da wani mutum musulmi a ransa ba. Yakan ce, ya Allah, duk wanda ya munana mana na yafe masa saboda kai. Kuma kalla mu gani, amma ana ce shi ɗan aljanna ne ba sau ɗaya ba sau biyu ba, har sau uku. Haka kuma ainihin malam ya koyar da mu ta'aziyya, yanda za ka sauƙaƙa wa ɗan uwanka damuwa. Mutuwa ne aka yi masa, ka zo ka yi masa wato ƙarfafawa, ƙarfafa masa gwiwa. Damuwa ka gan shi a cikinta, ka ƙarfafa masa gwiwa, shine ta'aziyya. Da wasu kalamai na albishir na haƙiƙani, ai musulmi ne shi. Saboda haka abin da Allah Maɗaukaki ya masa tanadi, insha Allahu ya fi wannan, wato ainihin ya magance masa. In ka tunatar da shi, ba za ka rasa abin da za ka ambata masa ba wanda zai faranta masa zuciya. Wannan shine hatta a cikin lokacin da za ka je ka duba ɗan uwanka baya da lafiya, ka ƙarfafa masa gwiwa, duk a cikin mu'amala ne. Kar ka ce a a a haka ciwon ya kai, kaman ka ainihin gama da shi kenan, kana ganin ba zai kuma tashi ba. A'a, ka ƙarfafa masa gwiwa. Wani ya yi ciwo sama da wannan, amma Allah ya ba shi lafiya. Kai ma muna fatan Allah ya baka lafiya, kuma Allah zai baka lada a cikin wannan. Duk kar ka damu, duk ka ƙarfafa masa gwiwa. Malam ya ainihin yi mana nasiha sosai, Allah Maɗaukaki ya saka masa da alkhairi. Muna fata mu ga mu'amalar mu ta canja, Mu ga mu'amalar mu ta canja, kuma malam ya ainihin ambata mana su manyan mu su riƙa sa mana albarka, mu ma mu riƙa sawa na ƙasa da mu albarka. Insha Allah wannan alkhairin, khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane shine wanda ya amfanar da mutanen. Ka gani, ashe kai wannan sai a yi gasa a cikin haka. Muna fata Allah Maɗaukaki ya kai malam gida lafiya. Abin da ya zo ya amfanar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa a cikin ma'aunansa na hasanat. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu saka abin a cikin aiki kuma da ikhlasi. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum. Nagode da wannan kimatawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu za mu ba wa shi Imam Habib Alhassan sai ya yi godiya kuma ya rufe baki ɗaya.
Addu'a dai zan yi ko? To, alal hakika kamar yadda aka ji gaskiyar magana, wato Allah ta'ala sai taimake ni da malam ya shigo. Domin karatun malam ɗin nan ya fi ƙarfin ni in yi ta'aliki. Gaskiya to sai Allah ya kawo malam kuma na ji daɗi. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Wato kowa ya ji, kila ma kun fi ni jin abin da malam ya faɗa. Gaskiya karatu ne ko nasiha ce ko wa'azi ne mai kama hankali. Wanda malam ya ambata ina ‘yan uwantaka, yadda za mu taru mu yi sahu ɗaya, mu yi kaza, mu yi kaza, amma kaman dai dama dai masanin abin ne, an san halayen al'umma. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara halayenmu. Gaskiyan magana iya abu na kama hankali. Wallahi wannan nasiha ta kai a ce mun gane. Kawai ina so a taƙaice, ba sai na maimaita ba, tunda mun ji tare muka ji. Illa iyaka mu kalla yaya za a yi mu sanya abin a aiki, yaya za a yi mu sanya shi a aiki. Ko ai ba daidaita sahu kawai da muke yi ba, zukatanmu su daidaita. Ko wanda ta daidaita sahun, malam ya ce cikin abubuwan da suke ba mu matsala rashin kulawa da 'yan uwantaka ta addini da shauransu, ko ba haka ba? Wanda daidaita sahun sallah har yanzu yana ba mu wahala misali. So irin waɗannan abubuwa da aka ambata, gaskiyan magana Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kyautata halayenmu. Cikin maganganu na ƙarshe, abin da ya ba ni tsoro ko abin nan shine kyautata ma ko menene na ɓangaren iyalai. Wato wannan abin da ya sa na zan faɗi wannan, ba na iya cewa Allah ya sani muna daga cikin waɗanda ake kawo ma ƙorafi wani lokacin na ma'auratayya ko ma'aurata, ko kun sani ko? To wani ƙorafin in wata matar ta faɗa tsakaninta da, wallahi za ka sha mamaki. Shi malam ya sani, ni ma ina bayan su, ina cikin waɗanda ake kawo ma irin waɗannan ƙorafai, wanda wallahi wani abin in ka ji za ka sha mamaki tsakani da Allah. Na iya ɗan ambatawa kaɗan, a yi haƙuri tun da an ce yin abin nan. Yawwa, duka ba kama. Shekaran jiya na yi ranar Juma'a, jiya ne Juma'a ko shekaran jiya? Shekaran jiya. Allah ya kaddara na yi sallar Juma'a, sai na yi waɗansu maganganu a huɗu baɗi. To wannan magana da na yi, wani ɗan uwa ya same ni, ko wasu ‘yan uwa sun same da dai maganganunsu daban-daban ne. Na yi wasu maganganu a sani akan abin da ya shafi talla da ‘yan mata suke yi. To ba akan tallan nake so in maimaita cikin abin da malam ya faɗa. Wani da ya zo ya same ni ya ce, wallahi malam, maganganun nan da ake akan talla, wallahi kuma ni na sani, ya ce waɗansu iyayen dole ne babu yadda za su yi, dole sai sun ɗora ma 'ya'yan talla. Domin mazan wani kawai tun da wannan talla tana ɗora ma komai baya bata, kuma dole ma sai sun zuba masa a ciki ya ci. Eh, komai, ba wai shi ba, ba wai ita ba, ‘ya'yanta ma baya musu komai. Suka to ya za su yi? Kuma dole ne ko fatawa ka zo nema gurin kalaran ma, ya za ka yi? Sai ka ce to a ɗora musu tallan. To ya za ka yi? Dole kai fatawa haka za ka bayar ai.
Allah ya ji kan Sheikh Malam Ja'far, wani karatu da yi ya ce ba ku kula da zawarawan unguwarku ba, irin an sani na san an shaji. Sai ya ce to idan mu kaddara tana da damuwa, tana da kaza, ba ku kula ba, to misali Allah ya kiyaye sai wani ya yaudare ta aka abin nan, sai ka zo ka zanyo mata ayoyi na wala taqrabu zina kaza kaza, a ƙarshe me za ta ce? Ta yarda, duk ta sani, to amma ya za ta yi? Ko ba haka ba? Ta yawa muku sallata mu ba mu da irin waɗannan kuma ta ko kulawa. To a taƙaice waccan magana abin da yasa na kawo wannan, wallahi haka ne, in ka ji dole ma kai musu uzuri, ka san akwai cutarwa da zalunci a tsakanin waɗansu ma'aurata. Wallahi akwai cutarwa da zalunci. Amma a irin wannan fa matsala in ya samu dama kuma wallahi sai ya ce aure zai, wallahi sai ya ce zai ƙara aure. Ya kashe waccan, ya kashe ta, ya kashe ta, ya kashe 'ya'yanta. Kuma wannan na iya sakin saƙo mafi yawa tallan da muke magana, wallahi mun san akwai talla ta dole, akwai kuma talla mai tsafta kuma, amma a ciki abin da muke faɗa saboda tallar ta hana yaran karatu. To mazajen kenan, wallahi akwai waɗanda suke zalunta matansu da 'ya'yansu, zalunci iya zalunci. Kaga sai a yi ta wahala a rayuwa. Saboda haka gaskiyar magana, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, ba jin karatun ba, sau da yawa sanyawa a cikin aiki ya fi komai wahala. Saboda haka gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa da farko, abubuwan da malam ya faɗa ɗin nan da addu'o'in da ya Allah ta'ala ya amsa. Mu kuma Allah ya taimake mu wajen yin aiki da wannan. Ina ganin inda son samu ne shi ma ciyaman zai ce wani abu sai a to ai an ce ka ce ko ba a ce ya ce ba. Na? Malam ya ce a yi haƙuri, ciyaman ya ce a yi haƙuri. To alhamdulillahi jama'a, gaskiya saboda farin ciki da murna mu taru akan Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da aka roƙa da zamanin Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya kai shi gida lafiya da shi da tawagashi, kuma wato Allah ya taimake mu wajen abubuwan da malam ya faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته آدم من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.